Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أآنك يا معين.
وقد حكى موسى ابن عقبة في مغازيه نحو هذا.
نعم. Malam mai Ashafa ya ce wa kada haka Musa bin Uqbata, Musa bin Uqbata wani malami ne, haka ya hakaito fi magazihi a cikin littafinsa da ya kira shi da magazi na hawa haza, kwatankwacin wannan fassara da aka yi ta sama. Me ya ce ga kayar da ya nan?
To, wa qala innal muslimina lam yasma'uha wa innama ulqa shaytanu zalika fi asma'il mushrikina wa qulubihim.
To Na'am. Malam Musa bin Uqba ya ce a gurin waccan kalmomi da aka ji cewa an jeho su lokacin da annabi yake karanta wannan jami, malam ya ce innal musulmi na ai haƙiƙa musulmai lam yasma'uha, ba su ji wannan kalmar ba. Yawa innama alqa shaydanu zalika, sannu dai cewa shaidan ya jefa wannan kalma ne fi asma'il mushrikina, a kunnuwan mushrikai su suka ji, amma musulmi ba su ji ba. Wa qulubihim, kuma ya jefa shi a cikin zuciyoyinsu dan su ƙara wato kafirci da abin nan.
Wa yakunu ma ruwiya min huzunin nabi sallallahu alaihi wasallama li hadhihi al-isha'ati wash-shubhati.
Na'am. Wa yakunu ma ruwiya, to tunda haka ne, wato abin da ya bakanta wa annabi rai ko lihazihi al-isha'ati, wato ɗaiɗaita wannan labari da aka yi shi ya ɓata wa annabi rai, da aka yi ta ɗaiɗaitawa cewa ai yau annabi ya yabi allolinsu suna ta faɗa ko ina ko, to wannan shine ya ɓata wa annabi rai. Isha'a ɗaiɗaitawa, wa shubuhati, da kuma shubuha da aka jeho a ciki ta cewa wannan abin da aka faɗa wai yana cikin Alƙur'ani ko annabi ne ya faɗa.
Wa sabab hazihi alfitnati,
Da kuma abin da ya jawo ita kanta wannan fitina.
Wa qad qala Allah ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin al-ayata.
Na'am. Wa qad qala Allah ta'ala, kuma daman gashi tabbas Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu turo ba da gabaninka, min rasulin, ba mu turo wani annabi ba, wala nabiyin, ko kuma annabi wanda kawai iya shi aka aiko kansa, ba aiko shi gurin wata al'umma ba, shine nabiyu. Rasulu kuma wanda aka bashi annabta sannan kuma aka turo shi gurin mutane. To dukkaninsu su waɗannan nau'o'i guda biyu ba wanda aka turo daga baya illa iza tamanna shaytanu ko alqafi umniyatihi ko yau, to shine al'ayata.
Al'ayata.
To illa iza tamanna a cikin ko, to fa ma'ana tamanna, abinda ake nufi da tamanna a wannan ayar ai tala ya karanta.
tala,
Ita tamanni a harshen larabci, ba a nan shari'a ba, ba a cikin wannan ayar ba, a asalin tamanni a harshen larabci ana nufin buri, kana buri, musamman buri abinda ba zai yiwu ba, shi ake cewa tamanni. Daidai da raja'i yake, kana da raja'i, amma shi raja'i abinda zai yiwu, Abinda ba zai yiwu ba kana burinsa, shi ake kira tamanni.
Tamanni.
Yawwa, mutum ya dinga burin ya dawo saurayi ko baya, kaga wannan ba zai yi ba, sai a ce tamanna, ya yi buri, amma burin abin da ba zai yiwu ba.
To.
Amma aka ce arja, to yana fata kuma abin nan zai yiwu.
To.
Shi ne asalinta a kalmar, shi ne duk ake ta kaiwa da wannan cewa idan an ce illa iza tamanna ɗin, to shi ne asalin larabci ga ma'anarta, amma ba wannan ake nufi ba. A asalin shari'a kuma shine tala, ya yi karatu ko tala tilawatan, ko ya karanta tartilan, ko shine karatu.
To.
Tamanna din a nan ayar tana nufin ya tala, ya yi karatu ne.
To. Qala Allah ta'ala.
Gashi nan zai faɗa, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce:
La ya'lamuna alkitaba illa amaniya.
Amani, amani daga tamanni kenan.
Ay tilawatan.
Tamanni, amani jam'i ne na tamanni ko.
To.
Wala ya alamuna alkitaba, su Yahudawa da mushrikan Qurayshawa ba su san littafi ba illa amani, ma'ana sai karanta shi.
Amaniya. Kawai.
Suna da Attaura, suna da Linjila, amma karantawa kawai suka iya, sun ƙi su iya ma'anar abin da yake cikin littafin, sun ƙi su aikata abin da yake cikin littafin, sai dai tilawa ɗin shine illa amani, sai dai zahirin karatun, amma baɗininsa da aiki da abun ba sa yi.
To. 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 To.
Shine ma'anar al'amani a wannan ayar.
Ai ai tilawatan.
Malam Musa bin Uqba ya kafa hujja da haka. Na'am.
Ai tilawatan.
Shine karantawa.
Wa qawluhu.
Da faɗar Ubangiji maɗaukakin sarki:
Fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu ay yuzbihuhu.
shaidanu ko ai wa yazilul lubusa bihi ko. Fayan sakullahu ma yuqi shaydanu, duk lokacin da shaydan ya jeho wata kalmomi irin waccan da aka faɗa, yansahu, sai Allah ya shafa wannan ya tafiyar da shi.
Ay yuzbihuhu.
Shine ya tafiyar da wannan abin da ya jeho din, yulqa din, kuma ya gusanar da duk wani rikirkitarwa.
Wa yuzulul labsa bihi. Wa hukumul ayatihi.
Wa yuhkimu ayatihi, kuma ya tabbatar da ayasa, ayoyin Allah din ya tabbatar da ita.
To. Wakila ma'anar ayati
A wata fassara aka ce ma'anar waccan aya ko
huwa ma yaqa'u lin nabi sallallahu alaihi wasallam min as-sahwi idza qara'a.
ina abin da yake wai aka ce a wata fassara wai abin da yake faruwa ga annabi alaihi salatu wassalamu minas sahawi, daga sahawu, na mantuwa, na idza qara'a, wai idan yayi karatu sai ya manta wani abu ko,
Idza qara'a fayantabihu lizalika
kuma da kansa wai sai ya farku ya gane cewa ko an tsallake wani abu ko an manta wani abu,
wa yarji'u anhu
kuma dandanan sai ya dawo gurin ayar ko gurin da aka yi sahau din.
To wa hadha nahu qaulul kalbi fil ayati.
To yannan yana daga cikin abin da Malam Imamul Kalbi ya fassara ita waccan aya ko.
To annahu haddasa nafsahu.
Ai mun karanta wannan dama cewa haddasa nafsahu, wai ya zartar da kansa ne lokacin da yake ko bacci ko gengedi ko, wai yana zancen zuci ne.
To.
Shi ne haka.
Wa qala idza tamanna ay haddasa nafsahu.
Shi ne ai shi dai Malam Kalbi ya ce idza tamanna, ai idan yayi karatu, haddasa nafsahu, sai ya zantar da kansa.
To wa fi riwayat Abi Bakar bin Abdurrahman nahuhu.
Abubakar bin Abdurrahman shi ma ya rawaito fassara irin wannan.
To wa hadha sahu fi qira'atin inna ma yasihu fi ma laysa tariquhu taghayyurul ma'ani wa tabdilul alfazi.
Wa hadha sahau, to wannan fa sahau da ake ta zance fa ko fil qira'ati, a cikin karatu ɗin nan da malamai suke ta kaiwa da komowa da irin fassara iri-iri ta sahau din ko, malam mai Ashafa ya ce wa inna ma yasihu, zai iya yiwuwa ya inganta, amma fi ma laysa dariquhu, abin da shi ita sahau din ya zamanto hanyar da aka yi sahau din bai zamanto tagayiral ma'ani, ba zai canja ma'anar ayar ba, to wannan zai yi.
To. Eh. Ma yasihu fi taghayyur ma'ani wa tabdil al.
Ko kuma wa tabdilal alfazi, ko canja harafan da wasu, a canja kalmomi.
To.
Wannan kalma tana da wato tana da mai kama da ita, mutaradifat ake cewa da su a larabci.
To.
Mutaradifat shine zaka ga kalma ɗaya, kalma biyu, kalma uku, kalma 10, amma duk ma'anarsu ɗaya take bayarwa.
To.
Ko yawwa, allaisu, al'asadu, duk waɗannan sunayen zaki ne. In ka ce allaisu ko yawwa zaki, al'asadu zaki. To malam mai ashafa ya ce idan ƙur'ani ya ce asadu, to ba zai yiwu ba annabi ya canja daga asadu ya koma laisu.
Laisu.
Shi ne abin da ya ce. Ya ce kada ya zama to canjin ma'ana.
To.
To nan dai bai canja ma'ana ba. Laisu yana nufin zaki, asadu yana nufin zaki, amma wata badilil alfazi kaga ya saba a nan, ya canja lafazin asadu da me da laisu. Eh, to shi ya ce to duk irin wannan ne a sahau din, shi ma bai inganta ba.
Eh. To, wa ziyadata ma laysa min alqur'ani.
Hakanan ma a sahau din ba zai halitta a ce annabi ya ƙara wani abu wanda baya cikin alƙur'ani ba.
To.
Ba zai, duk wannan bai zai inganta ba. Menene zai inganta? Wataƙila zai faɗa mana.
To, bal sahawu an isqatil ayati minhu aw kalimatin, walakinahu la yuqarru ala hadha sahwi bal yunabbahu alayhi.
Bal yawwa, malam ya ce bari dai duk wannan ma maganganun da muka faɗa a sahau, shi abin da sahawun yake an iskaɗe ayatin minhu, a cire wata aya minhu daga cikin alƙur'ani, au kalimatin, ko a cire wata kalma, duk wannan bai inganta ba. Walakin nahu, sai dai shi isƙaɗi ɗin ko kuma shi sahau ɗin ko kuma shi annabi alaihi salatu, duk lamirin zai iya komawa ga kowanne daga ciki.
To. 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 To.
Ya ce la yuqarru, ba a tabbatar da shi ala haza sahawi, a bisa wannan wato rafkanwa ɗin, bal yunabbahu alaihi, da an yi wannan zai nabbahar akai, ya faɗi abun, ya faɗe shi yanda yake.
To, wa yuzakkaru bihi lil hini.
Lilhini, a take a nan in an canja ko an abun nan, a take a nan wannan mantuwar annabi alaihi salatu wassalam zai sanar da shi lilhini a wannan lokacin.
Eh. To, alama sanazkuruhu fi hukumi ma yajuzu alayhi min as-sahwi.
Na'am, mai ashafa ya ce alama sana zukurhu, ya ce za mu ambaci wannan cikakken bayani nan gaba insha Allah ko bi hukumi ma ya juzu alaihi, a cikin hukuncin abin da yake iya halatta alaihi ga annabi alaihi salatu wassalamu min sahawi, na daga rabkonawa din.
Min as-sahwi.
Duk waɗannan da ya faɗa ba za su inganta ba, amma akwai waɗanda za su iya inganta a gurin annabi a ce ya yi sahawu ko?
To. To.
Yawwa, ai an yi sahawu a sallah ko?
Eh, an yi.
Kowa ya san wannan ko? Raka'a huɗu ce sallah, aka yi raka'a biyu aka yi sallama ko? Shi ba shi ake kira sahawu ba a fiqihu ko?
Shi ne dai. Eh.
Yawwa, to mai ashafa ya ce za mu faɗi inda yake ya halitta, kaga wannan ya halitta kenan ko? Me yasa? Saboda a sanar da al'umma cewa dan lokacin da irin wannan ya same ka ga yanda ake yi, in bai yi haka ba ai kaga duk sai mu zamanto a cikin rudani.
Eh.
Ballantana a wannan zamanin ko da muke ciki na 'yan Najeriya da duk yunwa ce mana yawa, dole mu ta sahu ko? To da bai mana ba ai kaga sai mu rikice kuma. Eh, kayi biyu ka sallama, dole ka sake huɗu gaba ɗaya, kaga ku ai da wahala. To amma dai mai ashafa yayi alƙawari nan gaba kaɗan zai mana bayani.
To.
Wataƙila ban da wannan ma da muka faɗa, akwai wasu wanda su ɗin ma zai kawo mana, ya taimaka ya kawo mana don mu ƙara ilimi.
To.
Na'am.
Wa ma la yajuzu mimma yazharu fi ta'wilihi aidan.
Eh, na'am. Kuma za mu kawo nan gaba insha Allahu ta'ala abin da ya inganta na daga sahawun annabi a ce yayi sahawu, kuma za mu kawo a ƙari ma akan abin da ba zai yi sahawun ba. Eh, da mun kuma idi ya faɗa a baya ko mimma ya zaharu fi tawilihi, a cikin abin da fassararsa zai bayyana a fili, duk za mu kawo wannan aidan insha Allah.
To.
Kuma
To, anna muhajidan mujahidan
anna mujahidan, Ko mujahidan ko?
Rawa hazihi qissata.
Babban tabi'i ne Mujahid ko?
To.
Anna mujahidan, cewa Imamu Mujahid, Allah ya kare da a gare shi, rawa hazihi qissata, ya rawaito wannan kissa ta tilkal garani qulula.
Rawa hazihi qissata wal garanikatul ula.
Ga ta nan ya faɗa, ya ce wal garani qatul ula ko ita wannan wal garani qatul ula wacce dai tun da aka fara wannan fasalin fa akan aya ƙwaya ɗaya ake ta wannan kaiwa da komowar wannan ta cikin suratul najmi, wannan jami'i za hawa ɗin nan ko?
To. To. To.
To duk akan ta ne. To shi malam Mujahidu ya fassara wannan kissar ta walgarani qatul ula.
To. To. Fa in sallamna alqissata qulna la
La ya
yab'udu anna hadha kana qur'anan.
Wannan zancen Mujahid ne. Ya ce fa in sallamna alƙissata, idan muka miƙa wuya ga ita ƙissan, muka ce to ta abu ya abu, mun yadda yayi, mun yadda ta bi, kuma mun yadda cewa an ruwayo ta ruwaya sahiha.
To.
In ji Mujahid, ya ce to bari mu ɗauka a haka, mu ɗauka a cewa abun ya afku kuma ruwayar ta sahiha ce.
To. To. To.
To kaman yaya za mu yi kenan?
To. Qulna la yab'udu anna hadha kana qur'anan wal murada.
Malam Mujahid ke ƙulna, ya ce sai mu ce ko la yab'udu, wannan ai ba zai yi wani nisa ba, ba zai wahalar ba ko anna haza, mu san cewa shi fa wannan kana qur'anan, mu ce wai wannan alqur'ani ne ko?
To. Wal muradu bil garanikatil ula.
Zai iya yiwuwa a ce ƙur'anin ne wannan da aka faɗa, tilkal garani qul'ula wa inna shafa'ataha la turtaja ko?
To. La wa'atuhunna la turtaja.
Malam Mujahid ya ce to mu ɗauka haka ne, mu ma ɗauka ƙur'anin ne ita wannan kissa ɗin.
To.
To amma yaya za a ce?
To, la turtajal
To ya ce wal muradu nan ne ko?
Eh.
Wal muradu bil garani qati, ya ce abin da ake nufi ko da garanika ko tilkal garani ko can da aka ce ko?
Ula. Eh. Ula.
To abin da ake nufin da wannan
Wa anna shafa'ata turtaja
wa anna shafa'atuhunna turtaja ko aka ce yawwa ko wa anna shafa'atuhunna la turtaja, ai neman cetonta ita wannan garani din ko ana ƙauna haka, ana raja'i ko raja'i ɗazu muka ce raja'i ko da raja'i da tamanni ma'anarsu ɗaya, sai dai shi tamanni ana yi gurin abin da ba zai yiwu ba ko yawwa, amma raja'i ana neman abun an san abin zai yiwu.
al mala'ikatu. Eh.
Laturtaja, ana ƙaunar shafa'a, cetonsa a lahira. Sai Mujahid ya ce yana nufin mala'ika ne, ana nufin wannan garani kuɗin, ana nufin mala'iku ne, ba Lata da Uzza da Manata salisatul ukhra ba ne.
Eh, mala'ika. Eh. To. To.
Saboda haka in a haka ne za a iya cewa aya ce a cikin Qur'ani, amma ga abin da ake nufi.
Eh. To.
Saboda me? Saboda zai kawo ayoyi da hujjoji na garani a wasu guraren ana nufin mala'iku kenan.
To. To. To.
In ji malam Mujahid ko ya ce na'am ala hazihin ruwayati, in mun ɗauki ausa wannan ruwayar da aka ce an yadda da ita, to ana nufin garani, ana nufin mala'iku, ba Lata da Uzza ba.
Ala hazihi riwayati. Wa bi hadha fassara al-Kalbi garanikata annaha al-mala'ikatu.
Anna almala'ikatu, ka gani da wannan maganar Mujahid shi Imamul Kalbi ya dogara, ya ce algarani kuɗin nan ai ana nufin mala'iku kenan.
To, wa zalika anna al-kuffara kanu ya'taqiduna al-awsana wal mala'ikata banatullahi kama hakallahu anhum.
Ga hujjarsu nan. Na'am, ya taƙiduna al'ausa. Na'am, ya ce yawa, ya ce wa zalika, abin da yake faruwa ko kuma dalilin haka na cewa garani ɗin nan ana nufin mala'iku, ya ce annal kuffara, cewa kafirai ko kano ya a taƙiduna, sun kasance suna ƙudarcewa a zuciyarsu al'ausana, suna ƙudarcewa cewa wato gumakansu ko wal mala'ikata da mala'iku, da gumakansu da mala'iku, wai banatillahi, ‘ya'yan Allah ne, ma'azallahi ko a gurinsu maganganun da suke yi suna nuna Allolinsu ‘ya'yan Allah ne, mala'iku mata ne, kuma ‘ya'yan Allah ne.
Wal mala'ika.
Saboda haka shi isa a can ya faɗa kan. Ya ce kama haka Allahu an, kaman yanda Allah ya hakaito a cikin Alƙur'ani, kuma Allah ya mayan musu a cikin wannan sura ta ita dai wannan jamu ɗin dai.
Kama haka Allahu anhu wa radda alaihim fi hadhihi surati fi qawlihi
Da faɗar Ubangiji maɗaukakin sarki,
alakum zakaru wa lahul unsa.
walahul unsa, ko ai kowa ya san Larabawa tun zamanin jahiliya, kowa ya san ba sa son su haifi 'ya'ya mata. Hasali ma tarihi ya tabbatar da cewa in an haifi 'ya'ya mata kashe su ake yi, saboda wai za su jawo musu ar ko za su jawo musu abin nan. To amma abun mamaki sai gashi a cikin wannan aya Allah yana musu inkari, alakumuz zakaru, yanzu ku da ba kwa son ku haifi 'ya'ya mata ko sai maza, shine ya ce to yanzu kun yi rabo, alakumuz zakaru, yanzu ku kun zaɓi mazaje su ne ‘ya'yanku, walahul unsani, kuma Allah kun ce ni ‘ya'yana mala'iku ne mata, ko da kuma gumaka waɗanda suke su ma mata ne a gurin ku kun ce yana wani, shine Allah kuma zakaru, yanzu ku ka kasance kuna da ‘ya'ya maza, azzakaru maza kenan ko? Walahu ai lillahi kenan ko? Shi kuma ga Ubangiji ya zama to yana da unsa, shi kuma ‘ya'yansa duk mata ne? Ai ba zai yiwu ba wannan, da maza da mata ɗin duk ba ‘ya'yansa.
Fa ankara Allahu kulla hadha
Gashi nan Allah sai ya inkarin duk wannan abun min da faɗarsu da suka ce,
min qawlihim wa raja'u shafa'ati min al-mala'ikati sahihun.
da kuma yawwa, kuma an san cewa raja'in shafa'a ko neman shafa'an mala'iku, hadisai sun tabbatar da mala'iku za su ta nema mana gafara ko za su ta nema al'umma annabi shafa'a ranar alkiyama ko? To an tabbatar wa raja'ul shafa'ati, ƙaunar shafa'a daga mala'iku sahihun, wannan bai saba wa imani ba, ka kaunaci abin nan ko? Su cece ka.
To falamma ta'awwalahu al-mushrikuna ala anna al-murada bi hadha al-dhikra alihatahum wa labbasa alaihim ash-shaytanu zalika wa zayyanahu fi qulubihim wa alqahu ilaihim nasakha Allahu ma alqiya ash-shaytanu wa hakama ayatihi wa rafa'a tilawata tilka al-lafzataini allataini wajada ash-shaytanu bihima sabilan
Alihatuhum zalika Allah sabila, na'am, lil ilbasi ko kama nusiha kasirun min alqur'ani wa rufi'at tilawatuhu.
lil-ilbasi kama nusikha kasirun min al-Qur'ani wa rafa'at tilawatahu.
Na'am. Malam ya ce falamma ta'awwalahu al-mushrikuna, yayin da mushrikai suka yi tawilin ita waccan aya ta cewa mala'iku suke neman abunan cetonsu, kuma sun mai da mala'iku mata ko ala annal murada bi hadha zikiri ko abunda ake nufi da wannan zikir na ambato din da aka yi, ambatan alihatuhum ko da aka ambaci abun nan ko menene ayar a cikin wannan jamu din ko ita dai wannan mutar muke ta magana akan ta ɗin nan ne ko ta Lata da Uzza ko
La ta
afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra alakum az-zakar wa lahul unsa tilka izan qismatin ziza, tilka izan qismatin ziza.
Musa Iza Iza.
Allah ya ankari yayi musu raddi kenan ko? Wannan rabon da kuka yi ku ce ku kuna da maza, shi kuma Allah wai yana da mace, ai tilka qismatin ziza, rabo ne wannan wanda yake na ja'irci ko na rashin kunya. Yau to shine nan malam yake cewa falan ma ta'awwalahu al-mushrikuna, suka yi tawilin ambatan da aka yi a fara'aitumul Lata wal Uzza, sun ji an ambaci allolinsa sai suka yi tawilin wannan ala annal murada bi hadha zikri li alihatihim ko da ambatan allolinsu da aka yi, wala basa alaihim shaytan, kuma shaytan yayi amfani da wannan damar ya cuda ko ya hada wasu abubuka na ƙarya a ciki ko zalika ko wa zayyanahu fi qulubihim, kuma ya ƙawata shi wannan zancen a cikin wannan na cewa annabi ne ya faɗa.
Biyu da aka faɗa wanda tuntuntuni shi alƙali Iyad yana ta cewa da sauran malamai shi ɗan ne ya faɗa ba ta cikin Alƙur'ani. To shi kuma Malam Kalbi ya ce za ta iya yiwa ma in muka ga dama musallama in ruwayar ta zama haka a ce aya ce a cikin Alƙur'ani ita wannan ɗin, amma ga rani ɗin da ake nufi ana nufin mala'iku kenan, ba wancan Lata da Uzza ɗin ba, domin garani a gurin mushrikai suna ɗaukan su mala'iku ne.
To. To.
Saboda haka mala'iku ma ya inganta a nemi shafa'ar mala'iku, ka roƙi Allah wato Allah ya sa mala'ika Jibril ko wani ya cece ka, duk ya halitta.
To.
Shine ya ce ko waqad sahha kenan ko. To shine yake so ya gaya mana, ya ce nasaha Allahu ma alqa shaytan wa hakama ayatu, amma warafa tilawati tilkal lafzataini.
Eh.
Kaga akwai nasikh da mansukh ko a cikin Alqur'ani.
Eh.
Za a saukar da abu, akwai wanda za a saukar da aya, daga baya kuma sai a saukar da wata ayar ta shafe wannan ayar.
Shafi.
Tana iya yiwa a bar ayar tana nan a karanta amma a shafe hukuncinta. Tana iya yiwa kuma a shafe kalmomin ayar amma a bar hukuncin. Kuma tana iya yiwa a yi dubiyan, a shafe ayar, a shafe hukuncin duka.
Bi. Shafi.
To shine Malam Kalbi ya ce warafa tilawata tilkan lafazatayn, Allah sai ya ɗauke karatun waɗannan lafazai guda biyu, tilkal garani qulqula wa inna shafa'atuha la turtaja, guda biyu kenan.
Rani kulkula. Eh.
An share tilawarsu.
To.
Tilawarsu an share, amma hukuncinsu yana nan. Zaka iya neman taimakon mala'ika, zaka iya neman shafa'ar mala'ika. Shine ya ce warafa'a ko tilawata tilkan lafazataini, waɗannan kalmomi allataini guda biyu, waje da shaidanu, wanda shaidan ya samu bihima ta hanyar su sabilan, ya samu hanya.
Tilawatu tilkal lafazatayn allatayn wajada shaytanu bihima sabila. To.
Daman a fassara a can baya ai an ce yurattilil qur'ana tartilan baina sakatati, haka aka faɗa jiya da muka karanta. In manzo Allah ya karanta aya yakan ɗan yi shiru, sannan ya karanta ta gaba, sannan ya yi shiru. To yana yin wannan shirin aka ce sai shedan ya amfani da wannan ko. To shine wannan yake cewa waje da shedani bihi ma sabila, yana yin shirin sai ya samu dama ko ya faɗe su lil ilbasi, dan ya cuɗan yawon wato mutane ko mushrikai da to malam ya ce karkai mamaki dan an ce an shafe karatun wannan lafazai guda biyu a Ƙur'ani, kama nusiha kasirun min alqur'ani.
Ilbasi. Kama nusika kasirun min alquran.
Ai da yawa akwai ayoyin da an saukar da su amma an share su, tilawarsu babu ita, amma an ba hukuncin su. Wasu kuma an share tilawar, an share hukuncin ma. Shine kama nusiha kasir, kamar yadda aka share ɗewa min alqur'ani daga ayoyin alqur'ani. Wa rufi'at tilawatuhu, aka ɗauke karanta ta, babu ita a cikin Qur'ani, in ka buɗa ba za ka gani ba.
Wa rufi'at tilawatuhu. Wa kana fi inzalillahi ta'ala lizalika hikmatun.
Ai kuma Ubangiji maɗaukakin sarki duk abin da yayi akwai hikima a ciki, ko dai ka sani ko ma baka sani ba, to akwai hikima. Yace wa kana fi inzalillahi ta'ala lizalika, kuma a cikin saukar da wannan da Allah yayi akwai hikimatun, akwai hikima. Wa fi nasakhihi hikimatun, kuma a cikin share shi din ma akwai hikima.
Wa fi naskhihi hikmatun. To lidulla bihi.
Ya saukar da tilkal garani qulula kaza kaza ko akwai hikima, shafe ta ba a ganta ita ma akwai hikimar.
Lidulla bihi man yasha'u wa yahdi man yasha'u.
Shikenan malam ya ƙoƙari shi a karan kansa ya kawo ɗaya daga cikin hikimomin, ya ce wai liyubulla ko bihi man ya sha'u. Ta wannan hanya Allah in ya nufi sai mai bata ya bata, ya ce dan me aka share, dan me aka saukar, dan me ko ai ko
Wa yahdi man yasha'u.
nan ko kuma ya shirye kuma wanda ya so. Allah yana shirye wanda ya so, yana batar da wanda ya so.
To wa ma yudullu bihi illa al-fasiqin.
Amma fa ka sani cewa ba haka kawai Allah yake batar da mutum ba, sai dai wanda ya zamanto fasiki, ya fita daga da'ar Allah, ya zamanto kullum burinsa ya saba wa Allah, shikenan sai Allah ya rabu da shi da wannan abun da yake yi.
Ya bata kenan.
To وليجعل ما يلقي الشيطان فتنة الذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Na'am. Sai ya kawo aya ya ce liya ja'ala ma yulqa shaytanu fitnatan. Ai shaydan yana jefa duk irin waɗannan ne ko idan ta zamanto fitina, amma lallazina fi qulubihim maradun, waɗanda zuciyoyinsu suke da cututtuka na nifaki da cututtuka na kafirci, su shaidan kawai yake da iko ya jefa musu ko ya jefa musu irin waɗannan dan su ƙara kafirci, dan su ƙara munafunci ko wal qasiyatu qulubuhum, da waɗanda zuciyoyinsu take ƙeƙasasshiya, alheri ba zai taɓa shigar ta ba, ta bushe, babu hanyar da alheri zai shiga, su ne shaidan yake amfani da su ko. Wa inna zalimina, to ka sani fa tabbas duk inda zalimi ne yake, zalimi na a nan ana nufin kafiri kenan. Duk wanda yake kafiri, ba zalunci na zalunci na wannan da muka saba. Wa inna zalimina, hakika dukkanin kafiri ko kafirai, lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin wutar jahannama, suna cikin wahala.
Wali alamal lazina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika fayu'minuna bihi.
Wale alamar lazina utul ilma ko hakanan kuma Allah yana saukar da abu kuma ya shafe hukuncin ko ya shafe tulawar ko wani abu, ba dan komai ba. Wale alamar lazina utul ilma, dan masana ilimi, malamai ko su san cewa annahu alhaqu min rabbika, ai wannan shafewa da saukewa duk daga Allah ne, fa yuminu bihi, sai su imani inda an tabbatar musu da Allah ya tabbatar da wannan, amma ya shafe tilawar, hukuncin nanan, sai su imani. Ko ga tilawar ko ba hukuncin, su imani, ba tilawar ba hukuncin, shikenan duk dai sai su imani da shi wannan. Fatukubita lahum qulubuhum, sai zuciyoyinsu su yi sanyi gurin bin Allah, su ƙara imani.
Al'ayata.
Ka karanta har zuwa can ƙarshen aya.
Wakila inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama lamma qara'a hadhihi surata wa balaga zikran Lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra, khafa al kuffaru an ya'tiya bi shay'in min dhanniha.
Na'am.
Fasabaqu ila mahdiha bi tilka al kalimatayn liyuhaqqiqu fi tilawati an-nabi
Na'am. Na'am. sallallahu alaihi wasallam. Wai shanna'u alaihi ala adatihim ko na'am.
alaihi Qawlihim la tasma'u li hadha alqur'ana walgaw fihi
la'allakum taglibun ko. Wakila a wata tafsirin aya dai an ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi sallama, lamma qara hazihi surata, yayin da ya karanta wannan sura ta wannan jami'i za hawa wa balaga, ya kai daidai gurin zikirin Lata wal Uzza, ko ya je daidai kan ayar da ya ambaci Lata da Uzza, a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra, ko yana zuwa daidai nan ko a wannan fassara ko suka ce ko hafal kuffaru, sai kafirai suka ji tsoro lokacin da suka ji tashin farko ba su taba ji ya ambaci sunayen waɗannan manya-manyan gumaka ba, sai yau gashi yana karatu ya faɗe su, sai suka ji tsoron an yati ya bi shay'in, ya kawo wani abu min zammiha, na daga zarginta, na daga ɓata ta, na daga nuna ba ta da wani amfani, ba za ta iya kanta amfani ba, ballantana kuma ta yi wa wani. Sai suka ji tsoron kada ya sake ya faɗi wasu kalmomi na ɓaci ga su wannan ko wasabaqu, sai suka yi maza maza ko suka yi maza maza ila madahiha, zuwa yaban allolin nasu. Kafin ya cika ya ci gaba sai suka yi maza, mun faɗi sakata ɗin ko, to kafin ya ci gaba sai suka yi maza, sai suka yi madahiha, suka yabi waɗannan allolin Lata da Uzza, bitilkal kalimataini, da waɗancan kalmomi guda biyu, liyukhalladu, domin su cusa ko su cakuɗa fi tilawatin nabi, su cakuɗa da karatun annabi da kuma wannan yaban da suka yi ko.
Eh, wai shanna'u alaihi, ko kuma dan su daɗa tunno masa wuta gaba da ƙiyayya ala adatihim, kamar yadda suka saba, duk hanyoyin da za su ɓata wa annabi ita suke buƙata, ita suke yi, ko?
ويشنئوا عليه على عادتهم. Wa qawlihim.
Ga misalin al'adarsu yadda suke yi ma.
La tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taghlibuna.
La tasma'u li hadha alqur'ani tagalibuna. Eh, lokacin da duk annabi ya zo in yana karanta wa musulmi ko yana kira ga wanda ba musulmi ba, yana karanta musu ayoyin alkur'ani, sai manya-manyan mushrikan Qurayshawa su ce la tasma'u, kada ku saurari li hadzal qur'ani, kada ku saurari wannan alqur'anin da yake karanta muku. Eh, astaghfirullah, su ce daɗin baki ne da shi, in dai za ku tsaya ku saurare shi to wallahi in ba ku sa'a ba sai kun bi shi, kar ku yadda ma ku saurare shi. Shine la tasma'u li hadzal qur'ani, kada ku saurari wannan karatun ƙur'anin da yake, walgau, ku yi ta ihu, ku yi ta hayaniya don kan wasu masu ji ko fihi a cikin karatun alƙur'ani, la'allakum tagalibuna. An kuka yi haka kwaye rinjaye ba zai samu magoya baya ba, ba za a yi imani da shi ba in yana yi, ku kuma ku yi ta hayaniya, shine walgau, dan kan ma aji. To kaga wannan ai al'adar su ce ko yawwa.
ونسب ونسب هذا الفعل إلى الشيطان في حمله لهم عليه وأشاءوا ذلك وأذاؤوه
Na wa asha'u zalika wa aza'uhu. Wani suba hadhal fi'lu, haka nan ma dai a wata fassara an jingina wannan aikin da aka yi shi na kawo waccan hikaya ta lafazai guda biyun nan ila shaidani, aka ce shaidan ne ya kawo su, ko ana dan yin shirin nan sai ya kawo waɗannan kalmomin guda biyu, lihamlihi lahum alaihi, dan ya ɗauki wannan kalmomin ya ɗora akan jama'a ko su mushrikai ko kafirai. Wa asha'u zalika, su kuma daga jin haka asha'u zalika sai suka dinga ɗaiɗaita wannan, aka yi ta a gari ko ina ana bi ana ta ɗaiɗaitawa cewa ai yau annabi ya yabi gumakansu, suna ta murna ko wa aza'uhu, sun yi iza'a sa shi din dai asha'u din kenan, sun ɗaiɗaita.
وأذاؤوه. To
Eh, shine iza'a, an aka ji al-iza'a radio kenan ko radio shine iza'a, al-iza'a.
eh
To aza'uhu ɗaiɗaita abu kenan. Na'am.
Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qalahu fa hazina lizalika min kazibihim.
Wai suka yi ƙarya cewa wai annabi ne ya faɗi wannan, saboda haka shi isa fa hazina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji rashin daɗi lizalika ga jingina masa wannan a ce wai shi ya faɗa, ransa ya ɓaci bai ji daɗi ba, min kazabihin, da wannan ƙarya da suka yi masa, da ƙirƙiro abin da ba haka ba suka ce haka ne ga manzon Allah din, alaihi, ga manzon Allah.
Min kazibihim wabtira'ihim alayhi.
Na'am.
Fasallahu Allah ta'ala
Fasallahu Allah ta'ala, sai Allah ya haƙurƙurtar da shi, Allah sai ya ba shi haƙuri, ya ce ya haƙuri da yana fushin ko na'am, shine wa ma arsalna min qablika, ai kada ka dami ya rasulullahi, ko daman wannan al'ada ce ta kafirai, sun saba ɓata wa annabawa, haka suke.
biqawlihi ma arsalna min qablika.
Baka ai ka sani cewa ba mu aiko wani annabi ko manzo a bayan kafin kai ba, sai da suka yi masa irin wannan. So dan sun maka irin wannan, sun yi wa ƴan uwanka, saboda haka kar ma ka damu. Shine tasliya, fasallahu ko yayi masa tasliya. Na'am. Al'ayata, ka karanta har can ƙarshen aya.
Al'ayata. Wa bayyana lin-nasi haqqa min zalika min al-batili wal hifz al-qur'ana
Ya min na'am wa hafizal qur'ana ko wa hakama ayati wa bayyana lin-nasi al-haqqa, kuma Allah madaukakin sarki sai ya bayyana wa mutane gaskiya, al-haqqa, ya bayyana musu gaskiya cewa ga abin yanda yake, ba annabi ne ya faɗa ba.
wa ayatihi
Min zalika, daga cikin wancan duk zancen da aka faɗa ko ya bambance tsakanin gaskiya min al-baɗi da ƙarya kuma rashin gaskiya ya bambance.
min al-batili
Wa hafizal qur'ana, kuma Allah ya kiyaye qur'ani, babu wanda ya isa ya cusa wani abu wanda ba na qur'ani ba.
wa hafiz al-qur'ana
Yanzu a ran ma zai ce maka ba haka ba, ko wasali ka canja, ko gwani yanzu nan kana yi zai ce maka wasali kawai, zaka ji an ce maka dawo. Na'am.
wa hakama ayatihi,
Kuma ya hukunta ayoyinsa, ya tsara su tsari bi da bi kenan.
wa dafa ma labbasa bihi al-aduwa
Kuma ya ture ma labbasa bihil aduwu, Abubukan da al'adu makiya annabi da makiya addini ma labbasa suka cuccuɗa, suka yi talbisinsa ko suka ɓoye shi a ciki, suka yi ƙoƙarin su saka ko da fa'ahu, Allah sai tumɓuke wannan abun.
Kama da minahu
ta'ala, kaman yadda Allah ya yi masa zamani, ya yi masa alƙawari ko
min qawlihi,
da faɗa Allah da ya ce ya yi masa zamana.
Inna nahnu nazzalna al-dhikra wa innahu lahafizun.
wa inna lahu lahafizuna ko. Inna nahnu nazzalna zikra, ai mu su Allah, inji Allah ko, mu ne fa muka saukar da alqur'ani, azzikra, mu muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu, to tunda mu ne muka saukar da shi kuma mu za mu kare shi, ba wanda ya isa ya rage wani abu kuma ba wanda ya isa ya ƙara wani abu. Duk abin da kai, Allah ya sa akwai waɗanda suke gwanaye za su tono asirin mutum.
Wa min zalika ma ruwiya min qissati Yunus alayhi salam annahu wa'ada qaumahu al'azaba an rabbih
To salatu na'am wa rabbihi. Na'am, wa min zalika, yana daga cikin abin da zaka iya sake fassarawa ma irin fassarorin da aka yi a baya, ma ruwiya, abin da aka rawaito, min qissati Yunus alaihi salam, daga kissar annabi Yunus, Allah ya kara yadda a gare shi, annahu wa'ada qaumahul azaba, yayi kira, yayi kira, yayi fama, duk bai Allah ya ce to ai ka gama shi kenan, zan turo musu azaba. Saboda haka sai wa'ada qaumahul azaba, ya ce to tunda kwangi Allah zai turo muku azaba lokaci kaza. Ko yawwa, an rabbihi, daga ubangijinsa.
falamma tabu kushifa anhumul azabu.
Azabu. To lokacin da ya kusa sai shi annabi Yunus ya fita daga gari saboda kada azaba ta zo yana cikin gari din ko. Shi kuma bayan ya fita a ruwaya sai suka fahimci gaskiyar al'amari, sai suka tuba, suna ta yawon neman annabi Yunusa cewa sun tuba, sun tuba. Shi kuma ya riga ya bar gari saboda kada azaba ta zo yana cikin gari din ko. To ku shifa anhumul azabu, sai aka yaye wannan, sai aka fasa azabar ko, Allah kenan ko, sai aka fasa.
Faqala la arji'u ilaihim kazzaban abadan.
To tunda suke sun tuba ba a yi musu azabar ba, kaga in ya koma sai a ga abin da ya faɗa kuma gashi bai yiwu ba. Shine wai a ruwaya sai aka ce faƙala, sai ya ce la arja'u ilaihim, ba zan koma gurinsu ba fa, kazzaban, ina mai halin faɗar abin da ba daidai ba, har abada ba zan koma ba. Fa zahaba maghariban, sai ya tafi yana mai baƙin ciki.
Fadhahaba mughadiba. To fa'alam akramaka Allah.
To malam zai yi fassara kenan ko, ya ce fa alam, ka sani fa,
Anna Allah
fa alam akramaka Allah ko, ka sani Allah ya girmama ka, an laysa fi khabarin alwaridati fi hadha albabi ko
anna laysa fi khabar, anna laysa fi khabar min al-akhbari الواردة في هذه الباب أن يونس عليه السلام قال لهم إن الله مهلكم، وإنما فيه أنه دعا عليهم بالهلاك.
muhlikuhum ko bil halaki ko. Malam ya ce a alam, ka sani, an laysa fi khabarin min al ahbari, babu daga cikin wani labari da duk labarorin da aka rawaito wanda suka zo alwaridati, wanda suka zo fi hazal babi, a cikin wannan babi da ake magana na ismar annabawa gaba ɗaya ko ismatul anbiya'i, babu a cikin wannan babin inda ya nuna anna Yunus alaihi salamu, cewa annabi Yunus alaihi salamu qala lahum, ya gaya wa mutanansa cewa inna Allaha muhlikuhum, Allah zai halakar da su. Bai gaya musu haka ba ko. Wa inna ma fihi, sani dai abin da yake cikin wannan al'amari, annahu da alaihim bil halaki, tunda suka ki imani ya musu addu'a ne da halaka.
To
Shine abin da aka sani a ruwaya, inji malam mai ashafa ko.
بالهلاك. والدعاء ليس بخبر يطلب صدقه من كذبه.
Shi kwa du'a'i yawa To wa du'a'u, shi kwa addu'a ko, ai laysa fi khabar, nam, laysa bi khabarin, ba labari ba ne idan ya ce za a yi muku azaba, To akwai ka'ida a cikin balaga da ake, akwai wani abu da suke cewa ne ilmul ma'ani, wanda ake samun alkhabaru, shine wanda in ka faɗi zance to za a duba shi, duk zance kala biyu ne, ko dai ka ba da umarni ko ka faɗi wani labari.
بخبر، ليس بخبر.
To duk abin da za ka ba da labari ko ya zama haka ne ko ya zama kishiyar ba haka ba. To shine ake cewa ya hata milil sidika wal kaziba.
Kaziba.
Duk abin da zaka faɗa zai iya zamantowa haka ne kuma zai iya zamantowa ba hakan ba. To shine ya ce wa du'a'u, addu'ar ku da zaka yi kace ya Allah kayi kaza kayi kaza, kaga roƙo kake ba labari kake bayarwa ba.
Laysa
Shine ya ce laisa bi khabarin, wannan ba labari ba ne, wanda shi labari kuma yudlabu sidquhu, ana neman da gaske ne hakan ne yanda mutum ya faɗa, ko kwa min kazabihi, ko kwa ba haka ba ne ba.
min kazibi.
Yawwa, ɗayan biyu ne in dai ka ba da labari ko yawwa.
Lakinnahu qala lahum innal azaba musabbihukum
Wakati kaza wa kaza faka kama ƙala.
waqta kaza wa kaza fakana zalika kama qala thumma rafa'a Allahu ta'ala anhu.
Lakinnahu, sai dai shi al'amarin yanda yake, shi annabi Yunus alaihi salatu wassalamu qala lahum, ya gaya wa mutanansa cewa innal azaba, to fa ku sani tabbas azaba musabbahakum za ta yi muku sammako, da sassafe azaba za ta zo muku tunda kun ki imani. Ya ce musu wakati kaza wa kaza, daidai lokaci kaza, kaman ƙarfe kaza da kaza, daga ƙarfe kaza zuwa kaza azaba za ta zo muku. To kana zalika, sai ku hakan ta yiwu, sai azaba ta zo lokacin ko lokacin da ta zo din aka ce girgi, aka yi zafin gaske, aka rasa inda za a yi a cikin garin, sai wani girgije ya zo kuma ko. To yanda dai labarin abin da aka faɗa ɗin kenan, sai azabar ta zo, shine ce fa kana zalika, sai azabar yanda ya faɗa ɗin kwa sai ta zo ko kama ƙala sun marafa Allahu ta'ala anhumul azaba, sai kuma Allah ya yi nufi ƙadirin alaman ya sha'u kenan ko shi ya ci ya ce za a yi azabar, amma kuma rafa, sai kuma ya ɗauki azabar aka fasa.
Summa rafa'a Allahu ta'ala anhu. Ta'ala anhu.
Ce rafa Allahu ta'ala anhumul, sai Allah ya ɗauki azabar daga kansu aka fasa. Wata darakahum, kuma ya musu tadariki, ya karɓi imaninsu kenan, ya karɓi tubansu.
وتدارك قال الله تعالى
Gashi nan zai faɗa ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce
إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم العذاب الخزي.
lam kashamna anhum azabal khizi ko yawwa. Ai a can a wasu ayoyin Allah yana faɗa cewa Fir'auna lokacin da ya ce ko amantu billazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina, sai Allah ya ce da shi al'ana wa qad asaita ko wa kunta minal mufsidina.
أنا
Ai a wato abu tsari na Allah, duk wanda yake ta kafirci ko sabo ya ƙi tuba har sai lokacin da gargaran mutuwa ta zo masa, Allah baya karɓar tubansa, ba zai karɓa ba. To amma ga waɗannan azaba ta zo kuma Allah ya ɗauke azaba, ƙadirin kenan alaman ya sha uku. To shine yake ce illa qauma Yunusa, sai dai kawai mutanen annabi Yunusa su kadai Allah ya yi musu rangwame ko lamma amanu, yayin da suka tuba bayan da sun ki tuba ga annabinsu da ya zo, kashamna anhum azabal khizi, sai muka yaye musu azaban nan ta alkhizi, mummunan azaba, sai muka yaye wannan har zuwa ƙarshen aya, ka karanta ka gani.
كشفنا عنهم الآية. وروي في الأخبار أنهم رأوا دلائل العذاب ومخايله.
Wa mahayilahu wuya an rawaito ma a cikin wato a cikin tarihi cewa annahum ra'au, cewa su mutanen annabi Yunusa sun ga dalailal azabi ko dalailal azabi, sun ga alamomin azaba fa za ta zo, dandanan suka yi maza Allah ya taimake su suka tuba da suka ga waɗannan alamomin abu nan, wa mahayilahu ko da irin tarkon da Allah ya yi musu na azaba, duk suka ga alamun wannan, shine sai suka to. Qalahu ibn Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud sahabi, shi ya wannan fassara, ya ce sun ga wannan gashi gashi, sannan sai suka tuba.
قاله ابن مسعود. To وقال سعيد بن جبير.
Bari mu tsaya a nan.
To.
Saura minti ɗaya. Saura labin layi.
Wa qala Sa'id ibn Jubair ko? Sa'id ibn Jubair tabi'i ɗin nan ko?
Eh.
Gashahumul azabu, shi cewa yayi ma ai azaba ta zo ta lulluɓe su.
Gashahumul azabu Kama yugashi saubal kabara.
Saubul Yawwa, kaman kama yugashi saubul ko alqabara ko? Kaman yanda wato tufa ko yake rufe tsaga, ai tsaga a sa a rufe, haka azaba ta rufe su, ta kewaye su ta ko ta ina ko? Yawwa, to sai mu tsaya fa in kulta. Ko fa ma ma'ana ma ruya anna Abdullahi bin Abi To shikenan, sai mu tsaya a nan ko?
Eh, fa in sai mu tashi. Eh. Fa in qulta.
Yayi daidai, Allah ya sa mun fassara daidai kamar yanda mai ashafar yake so. Abin da mu yi daidai ba kuma Allah ka gafarta mana, Allah ka sanar da mu daidai, Allah ya sa kuma a gaba mu yi daidai din. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara saka masa da alheri. Mu ma da muka zo muna karanta, Allah ya ba mu alherin, Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata mu yi, duk abin da ya kamata mu kore shi ga martabar annabi, Allah ya sa mu kore. Abin da ya kamata mu tabbatar masa, to Allah ka ba mu ikon mu tabbatar. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma Allah ba zai canja ba. Yawwa, hanyoyi ko? Hanyoyi ne guda biyu ne ko? Yawwa, hanyoyi guda biyu. Inna hadaina sabila, in ma shakira wa in ma kafura. Babu ta uku, babu wata ta uku. Ko kai wa Allah biyayya, ko kai wa Allah tawaye, kenan kawai. To shi ne kawai. To shi sa Allah ba zai canja abu ba. Duk wata hali da ɗan Najeriya yake ciki, kowace iri ne ba, wannan ba zai sa wai Allah ya canja ba. Ka'idar da annabi ya zo ya saukar da ita tana nan a hakan take. Saboda haka sharaɗan addu'a ko sharaɗan abu duk annabi ya yi bayanin su, ko ba haka ba? Kuma ya yi tambaya ne akan ga yanda mutanen annabi Yunus suke, sun yi ga yanda suka yi, a ƙarshe sun tuba ko an yi. Ai ayar za ka kalla cewa ya yi illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus kaɗai su muka yi wa wannan. To kaga ba ka da tabbas mutanen Najeriya zai muku haka, ko ba haka ba? A ce masa yadda aka ga dama, a ce Allah gafurur rahim ne, ko kuma a ce masa yadda aka ga dama, sai a yi irin ta mutanen annabi Yunus da an gano alamar azaba a tuba. To an kaga wannan wata dabara ce wacce take mara ma'ana ma, ko ba haka? In dai na fahimci yadda tambayar take. Akwai istisna'i illa qauma Yunus, su kadai Allah ya ce su kadai ne lamma amanu kashamna anhum al'azaba al-khizi, haka ya ce su kadai ne. To kaga kai ba ka da wani garanti na mutum ya ce ya yi yadda ya ga dama shi kenan, kuma shi kuma ya ce ba za a yi yadda aka ga dama shi ba da shi ba, tunda ba kai mutum ba shi ya kansa ba. Ko mafi kyau mutum ya yi ƙoƙari iyayensa. Annabi ya ce ko fa za amartukum bi shay'in fatu bihi masalatun, a gurin da'a kenan, saboda ba za ka iya kure da'a ba iyayenka. Ko duk lokacin da kake sallah da daddare ko kake wardi, annabi ya ce in ka ji bacci yana damun ka, ya ce kawai ajiye carbanka ko ajiye wardin ka, yi baccinka a cikin ka abin ka kake, shine masalatin. Amma gurin sabon Allah gaba ɗaya aka ce ka bari, ba a ce da kai masalata ba, ko ba haka ba? Saboda haka duk wata dabara da za a yi ko a fake da wani hadisi ko wani tarihi ko wani abu, to akwai ganganci a cikin wannan. Allah ya ba mana asiri.